Muryar zamani. Salo, sabon maganin hawan jini.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na salon muryar zamani, shirin da kan nishaɗantarwa tare da faɗakar da masu sauraro, wanda gidan rediyon da FM ya ɗauki nauyin kawo muku. To kafin mu je ga Safina Hafizu Baby Nice, za mu fara tsayawa ga 'yan majalisar salo. Hassan Mamuda ya uke cewa a yi sauraro lafiya.
Ka san ita asalin unguwar Ja'in da kake gani.
Kai,
An zo ana aikin wata gada unguwar Ja'in. Eh, kawai wani bature sai izo kamo nan kamo can wurka nan wurka can kamo nan.
wannan wurka can, cap, wannan wurka
Ana miƙowa ana miƙawa ana miƙowa ana miƙawa.
Kware kuwa.
Kawai sai aka zo wani guri da za a ɗan ja masa wata ƙugiya.
Kware kuwa.
Sai abai ake ja ja ja, yace waya, sai yace in kenan asalin da aka samu unguwar Ja'in kenan.
Ai baka sani ba. Za ka ga Ja'in a koda yaushe. Baya rabo da agogo.
Naji.
Ai yaro ya riga daga ciki.
To wannan agogo na san matafiyi ne. Idan ka duba za ga wasu kwarankwata quality gaba ɗaya ciki.
Naji.
To idan ka duba akwai railway a ciki.
Kai.
Akwai tashar jirgin ƙasa.
A cikin agogo.
Naji.
Akwai dam a ciki.
Naji.
Idan zaka je misali Saudiya ta ruwa, to akwai ship a ciki. Idan kuma zaka je ta sama
Har makarantar yaƙi da jahilci akwai a ciki.
Naji.
Kuwa. In kuma zaka bi ta railway, akwai jirgin ƙasa cikin agogonsa.
Naji.
Kware kuwa.
Shi
Agogon Ja'in.
Agogon Ja'in.
Ina kai ka.
Kware kuwa.
Ina kai ka da Allah ka je.
Ma dole ne ai.
Wata rana aka tafi wata unguwa nake gaya maka. Da Ja'in gemu su hajjan ƙasa iki. Hajjan ƙasa gemu su yake yi.
Kai!
Ina tafiya in dai unguwa kuna buƙatar shara to ku zubar da bola kafin Ja'in ya fito.
Ai da Ja'in lokacin ina dogo. To idan zai tafiya.
Naji.
Irin tafiya da ake cap cap. To idan ya taka kafa ɗaya ya tsallaka zai haura.
Naji.
To ya haura Saudiya. Kawai tsallakawa da yi kawai taku ɗaya.
Salo.
Matsayinsa. To saboda kawai a samu sauƙin zuwa Saudiya da. Je mu sake riƙewa lilo kawai kamar ana lilo a bishiya.
Naji.
Shi ke kama da na Saudiya.
Yawa. Yawa. Ka san duk abin da kake yi.
Duk abin da kake.
Algus ba kyau.
Ba kai algus.
Ina. Kar ka cuta, kar a cuce ka.
Kwanaki da na je Kwanaki da na shiga dawa.
Faɗa min larabcin. Naji.
Muka haɗu da algus.
Naji.
Da na masa wani harbi. Sai da na gargaza masa yan yatsu biyu na kafa.
Shi yasa gaba ɗaya ba ganuwa yanzu. Dai waƙa gani ba algus a lungu da sakunna.
To zancen da nake maka. Akwai wani gari sunansa Dangoro.
A kai.
Dan gwauro?
Dangoro nake gaya maka yanzu saboda tsabar canjin yanayi kasa sun samu ci gaba. Kamar yadda a kura idan nan binni ka zo kana neman aure za a tambaya daga ina ake, sai a ce daga kura yake.
Kware kuwa.
Aure shi ya ka aure shi ko ba komai kya ci shinkafa.
Aure
Kware kuwa.
To haka yanzu idan zaka aure dan Dangoro, babban abin da ake sai a ce aure shi ko ba abinci a jona miki batirin sola.
Eh sallah ba kware kuwa. Ka san dai dan gwauro akwai wani kududdufi.
Naji.
To a nan ake wanke manya-manyan motoci da ƙananu.
Naji.
To saboda tsabar wanki da ake a gurin nan.
Naji.
Idan ka zo wucewa da mota ko da ba a wanke ta in ta shekara 1000 ba a wanke ba, da ka zo wucewa za ka ji kamar ka shiga cikin duhu. Kana fita ko da kai din ma baka yi wanka ba sai ka fito sabil.
Eh, ka fito
Kamar wanke ka an maka sakayin nan.
Ana baka labari. Tun ina jariri aka wanke wata riga tawa.
Kai.
Duk karnin da ake zuwa a je gabar da yamma kudu da arewa a dawo zafi sanyi da ake yi.
Sama da ƙasa zafi sanyi ga jaji.
Har yanzu wannan riga bata bushe ba. Sai ɗazu za mu to majalisar salo na ɗauko ta a haka na saka ta. Amma kafin mu ƙara so daidai gidan dala.
Kware kuwa.
Zafi sanyi nake gaya maka damuna fusgar wannan lema da take jikin wannan sanyi suke. Yanzu zancen da nake maka garin da basu da ruwa da mi da wannan lema da take jikin rigata da shi suke noman damuna kuma za su yi na rani.
Salo.
Eh, na gode.
Adalla.
Na gode. Na gode.
Kai an fa zuba majalisa.
An yi majalisa.
Ana zuba majalisa.
Ina yaro abun wanzan.
Kai abu wanzan ka ce mai canza wa mutum kai.
Eh, mai canza mutum kai sarkin yanke yanke amma na nake ga maka sai aka kira shi wani gida an yi suna aka ce zo yi wa jariri aski.
Ya canza Kware kuwa, eh. A a a a a a.
Kawai ya zo an ya dafe yaro ya tata kume shi zai masa aski. A'a, to shi bisa ta'ada abba idan zai aski sai ya yi bismillah.
Kware kuwa.
Kawai Abba daga ya kai wuka sai ka ji yaro ya wugil ya batsa da ƙasar. Daga ya kai wuka sai ya ji wugil, daga ya kai wuka sai ka ji kai ya ce wugil.
Kai.
Sai aka rasa abin da ke faruwa.
Kware kuwa.
Abba ce ake yaro ko aljani ne kai sai nama a ciki. Shi kuma ce yaro ce ake ba zan tsaya ba. Daga Abba ya kai da ya kai zabira sai yaro wugil sai ya kautar da kansa.
Kware kuwa.
Kawai sai ya ce to bari ka ji in tuna ma baka yi bismillah ba, saboda haka ba za ka yi min aski.
Hello.
Ka ji dalilin da yasa kai na kasa tsayawa.
Ai ka ji. Wato daga ce wannan labari.
Ai, ban yi
Eh.
Yarinya manjagara, manjagara ta nan majalisa.
Naji.
Wato ta yarinya nan technology ya zo kanta.
Naji.
Manjagara ta ƙirƙiri wata na'ura.
Yawwa.
Ita wannan na'urar in ka tashi ya kwanta bacci sai ka saka ta ƙarƙashin fulo.
To.
Idan ka mafarki, duk irin abin da ka gani a mafarki, duk irin mafarkin da kai, wahe gari da safen ka tashi, in ka ɗauko wannan na'ura kana danna za ka ga irin ba ga mafarkin a bidiyo.
Da kai haka?
To kaga ba zan iya wani amfani da wannan mafarki ba ke.
To da
Domin kar a je mafarki mu da kaga an samu matsala na mutuwa.
Da kai haka.
Kai.
Bangaren mu kyalkyala.
Eh.
Akwai wani mahaukaci sunansa Loda.
To Lodi yake?
Madalla.
Loda.
Eh.
Tsohon ɗan nan bane ma mahaukacin.
Eh.
A ɓangaren mu kyalkyala nake maka magana ba ɓangaren abin nan ba salo. A ɓangaren mu kyalkyala cikin salo.
Za mu kyalkyale da dariya.
Eh, shi tsohon ɗan nan bane nake gaya maka. Ya daɗe in ka ji an ce Loda, ma'ana mai gidansa ne lokacin da ake dambe.
Loda ka aiki.
In dai ya ce Loda, ma'ana za a kashe kake nan.
In ya loda maka Shikenan.
Yana ma naushi ɗaya za ka mutu.
Shikenan.
To yana da wani sirri a hannunsa.
Ba kaya ke loda ba kenan.
Ina ai loda wa mutum naushi kenan.
Adalla.
Nake gaya maka kawai ashe yana da wani tsimi a hannunsa, in ya buga ma hannu ko jaki imara mutuwa yake yi.
Hello.
Eh, ko jaki imara mutuwa yake, nake gaya maka an zo kawai ana cikin tafiya. Kawai wani soja ne ba ma tsoho ba matashin soja ya dake wani yaro saboda ya gashi da rigar soja. Yaron na yace sai na maganin wannan soja, yace ƙarya kake yaro ba za ka yi magani na bai ce sai na maganin ka.
Kware kuwa.
Kawai shi Loda ƙato ne iyaka ƙato ba samu da ƙato ji shirgayya ƙato.
Gardi, iya gardi.
Gardi iyaka gardi. Kawai yana zuwa gurinsa sai ya ce soja na ce zan rama ka ce a'a. Kawai soja yana cikin tafiya, ina cikin tafiya nake gaya maka ina zuwa gaban Loda. Kawai sai ya ce Loda Loda, ina ɗaga hannu.
Ba lode.
Ina ɗaga hannu sai Loda mai.
Hello.
Hello.
Eh. Sai wannan soja sai ya ce Loda.
Madalla.
Loda kuma sai ya ƙara loda man. Sawa yake loda shi kuma yana ƙara loda man nauyi. Can sai yi fuskanta ashe wai loda ya dake shi kenan.
Adalla.
Sai ya ce loda ba loda ba. Sai daga ba loda ba. Ba loda ba. Sai ya ce ashe ka san loda.
Ka san gaskiya ke.
Eh. Magana mu kyalkyala kenan.
A mun daɗe na koma komai.
Mun koma salo.
Kai amma fa an zuba majalisa.
An yi majalisa.
Ba kuma tashi wa da Allah.
To shikenan lokacin sallah yi.
Sallar lokacin sallah yi.
Magariba ta yi. Kuma komai za ka yi kai fara yin sallah.
Yawwa.
Salo, sabon maganin hawan jini.
To madalla, an gaishe da 'yan majalisar Salo, yanzu kuma za mu je ga Safina Hafizu Baby Nice, wadda za ta shigo da abin da take ɗauke da shi a wannan rana.
To, masha Allah yara, barkamu da warhaka a wani sabon shirin na salo. A yau ma muna tare da Baisa. Baisa, barka da zuwa. Yawwa, Tani yaya, ya taniya. Amana ita. To, Baisa, in baki manta ba, da ke da masu sauraro muna cikin tatsuniyarmu mai taken Kowa Ya Zo na Ɗaya. Mun tsaya ne inda ɓera yake jin daɗi ya samu sana'a da shi da abokanansa. To za mu ɗora bayan wata ɗaya da ɓera da kare da zakara suka zo dajin ƙarƙaf suka samu zaki. Kowannensu ya tsaya a gaban zaki ya faɗi irin sana'ar da yake yi da ci gaban da ya samu a rayuwa. Bayan sun gama sai ɓera ya ce, ni ne na ɗaya, na fi kowannen gusa'a. Kare ya yi murmushi ya dubi ɓera ya ce, ai ni ne jagora a yanzu domin na fan kowannen ku gaba. Shi ma zakara ya gyara fuka-fukansa ya dubi kare ya ce, ka Sani a halin yanzu ni ne jagoranku, na fi kowannenku samun nasara a tafiyar da muka yi. Zaki ya yi dariya, ya dube su ya ce, a gaskiya kowannenku na ɗaya ya zo. Dukkaninsu suka bushe da dariya, sannan ba su bar dajin ba na karɓar sai da suka gina wa zaki ƙaton gida, su kuma suka ƙawata gidan da kayan alatu, sannan suka ba shi akuya 1000 da rago 1000 da shanu 1000 da kuma raƙuma 1000. Suka gina masa ƙaton gidan gona, sannan kowannensu ya koma wajen sana'arsa. To a nan za mu dakata a shiri na gaba. Na bar ku lafiya, babai.
Salo, sabon maganin hawan jini.
An gaishe da Sufina, yanzu kuma shirin namu na salon muryar zamani zai yi waiwaye zuwa ga fannin nan namu na kuna son mu muna son ku. A yi sauraro lafiya.
Sunana Baffa Musa Inuwa, amma an fi sani na da Baffa M Inuwa. A Dala nake.
Gashi tun ɗazu kamar yadda muka hango ka a gefe kana ta faran faran ka baki ya ƙi rufuwa, me ja hankali haka?
Gaskiya ni abin da ja hankali na shine da na shigo gidan rediyon Dala, gaskiya na ga an karɓe ni da muhimmanci kamar wani babban mutum. Na ga Hassan Mahmuda ya unna ta tsoho ne ma, na ga ashe dan saurayi ne.
Yaro dai ko?
A saurayi dai na ga na ce kai zaman shi na Hassan Mahmuda ya
To ga ka a cikin gidan rediyon, me yafi misali burge ka a dangane da shirye-shiryen?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a ciki akwai shirin da suke na baya birnin Dala, akwai shi salo din, sannan akwai shirin labarin zuciya da kuma Baba Suda da rahotanni yan biyar sarakin zazu ake cewa ko?
Haka.
Sannan da waƙe-waƙe da ake sawa na hip hop. Mawaƙi ne.
Ana rera mata?
Gaskiya ba rera mata ba, amma dai ina kare rera mata. Dan ko yanzu ma da za mu to sai da muka waya da ita.
Na iya cewa me yafi faranta ma a rayuwa?
Gaskiya abin da ya faranta min a rayuwata shine in ga ana maulidi. Abin da ya bakanta min a raina in ga an zage ni. A ina dan bata rai dai saboda idan abin aka ce za a faɗa abin ba zai kyau ba ne.
Idan muka je fagen abinci misali, kamar a iya cewa wani kalar abinci ne ya fi burge?
Shinkafa da wake shi ya fi burge ni. Da mai da yaji mana da salak.
Ita wancanan kan tana yi ma?
A abu ce kawai.
Kuma ta san kana so?
Ta sani mana.
Kamar idan za a je gurinta, wace irin shiga ake, ta ƙananan kaya ce ko ta manyan kaya da malam malum ko kuma akasin haka?
Gaskiya ni na fi sa ƙananan kaya ba.
Me yasa?
Dan bal ne ni.
Ita ma tana son kuma ƙananan kayan ko ka lura ta fi son manya?
Ai ta na kuma burge ta da ƙananan kaya.
Ko?
Gaskiya.
To ina saƙonka ga gidan rediyon Dala?
Saƙo na gidan rediyon Dala, gaskiya ina gaishe da kowa da kowa, musamman ma Asma'u Sadiq, Baby Nice, Asma'u Kano, da Baba Gaza, kuma kowa da kowa ma har da kai Hassan Mamuda yau ina gaishe da ku. Shawara ta da su gaskiya kai ai ni ba wata shawara ma. Dan komai sun ciki.
Ina saƙonka ga Gimbiya a ƙarshe, amma ni na fi so a ɗan rera mata waƙa tunda dai kai mawaƙi ne kamar yadda ka faɗa.
To dai wata rera mata wata waƙa na taɓa yi. Ko gane so ne lamarin duniya.
Wato wannan saƙon ta ne.
Saƙonta ne gaskiya.
Salo, sabon maganin hawan jini.
To madalla, sai dai kuma masu sauraro domin samun damar, kuma a zanta da ku a fannin namu na kuna son mu muna son ku, za ku iya kiran wannan lambar 09085924384. Yanzu kuma za mu je ga Aliyu Wali da 'yan tawagarsa domin su shigo a fannin nan namu na nishaɗi har ma da zaurance. A yi sauraro lafiya.
Wannan labari wani yaro ne kullum da dare sai lallaba ɗakin kakarsa ya satar mata kuɗi a cikin akwati.
Allah raba mu da sata.
Amin dan annabi wai. Wayyo Allah dan Ali. Idan ta ce wa ya ɗaukan mata kuɗi sai ya rantse ya rantse ya ce ba shi ba ne ba. Eh, wannan sata da ake yi wa wannan tsohuwa ta dame ta. Eh, sai na tuno baby na aka zo tsohuwa. Iya. Dan yi mu da shi dan iya murya ta ma take yi kika dan iya wannan. Eh. Mara mu ji. Eh.
Ai wato iya.
Eh.
Wani yaro ne da ta kiwata shi.
To kin ɗan yi ƙoƙarin nan ki mu ji gwada mu da baby na tsohuwa mu ji.
Tsohuwa? Wani irin sojo ne abin da kake yi.
Ta idan shalele. Kai ba dan gwada mu ji ya. A waƙa iya ba? A ba to za ka iya.
Ni ga kawai na iya.
To.
Ka san a tafa
Ni zan jarraba ta wani mutum. Eh, ta wa zan yi.
Murya ya Aminu zan.
Wane?
Aminu Bello Matawalle. Matawalle. Matawalle ai ba sunan.
Ina ma laifin kai ta Babar Baɗo.
Sai ai tarbaɗo.
Ta Babar Baɗo.
Ta. Ah, ki san labarin tarbaɗo ita inda za ta bi a ba da Allah. A lokacin da na zo ki san yi wata drama da Baby Nice ta kawo wasu kaji da shinkafa ina ci, ta zo ta ce ta wai wai na yi laifi. To, bara ki ji abin da Ribadu zai ce da murya sa zan tawo. Sai lallabo ki ya zo ce bar. Manaja. Ai kuma da kice irin wani ta abinci na kice na guri.
Wallahi babu ruwana. Saboda ni da na zo karɓar takardar wuta.
Kada Allah.
Lokaci.
To da goma labarin yaro gogon naka. Ya sallama ɗakin tsohuwa ya ji shiru. Zai sata mata kuɗi ko a akwati. Da ya ji shiru sai ya danna hannunsa cikin akwati da ya sata kuɗi kamar yadda ya saba. Kunama ko ta harbe shi ɗal. Kawai yaron nan sai ɓallara ihu ya ce, "Wayo Allah, kunama ta harbe ni akwati." Kaka kuwa ta fashe da dariya ta ce, "Yau na kama ɓarawo."
Ai ka san gaba ɗaya da yake a rikice nake. Ka san shi al'amari na duniya.
Na'am.
In dai ba musiba ba ce, in alkhairi ne ya faru da ɗan uwanka, Allah ya faɗo gare ka, amma na ji me kace.
Eh.
Wannan labari yana nuna duk abin da za ka yi. Idan kai abu karo na farko.
Na'am.
Allah bai bincike ka ba. Kai na biyu.
Ta.
Kai na uku. Kai na huɗu. To kada ka sake ka rubuta na biyar ɗin nan. Ka gane?
Eh, ina jin ki.
Saboda ita idan Allah ya tashi bayyana ka, duniya ce za ta ji gabaki ɗaya.
Ta.
Ni dai na san wannan yaron gabaki ɗaya layin su da rabin unguwar sun ya ɗora hannunsa a sama yana wayo kuna mata ci. To kowa sai ya ji. Ko bai ka bace eh mu
To, kayo mun kutse baka rubuto mun takarda ba.
Eh, kar ka damu.
To.
Wani labari ne na tuno da shi.
Allahu akbar.
Wato wata mata ce.
Eh. Jama'a kun tabbatar muryarsa haka take ko da ne ranan nan ko?
A hawa, kai ka murya wata gwangwara sa namijin suna Hajara.
Wai.
Ga murya nan kana jin ta kamar yar abin nan.
Sunan makwacin mu Wasulu. Ina jin ka.
Hattara dai wallahi dan uwan mu ne.
Ta.
A kana ji ko?
Ina jin ka. Ma sauraro suna jin ka.
Cincin take yi.
To.
To tana yin cincin ɗin nan Yau wato shikenan kafin menene shi kuma cikin dare
wanda ake yi da fulawa.
Eh.
sai ya zo ya shiga sai ya buɗe cincin ɗin nan.
Malam buɗa mana littafi.
Dan lulluɓo bargo sai ya ci. Ita kuma ta rasa me yake ɗaukan mata cincin idan gari ya waye. In bera ne zai bar abin nan a buɗe.
Gaskiya ne.
Kawai ran nan dai kawai sai ta sai sabon batir ta saka a cocilan. Kawai ran nan matan nan sai ta sai ya sunansa a cocilan.
Ta.
Mai sabon batir. Tana so ta kama wanda Ai kuma wacce ce dai mai haske.
irin ta karfan nan ko ta zamani. To.
Shikenan tana nan da daddare ɗin nan sai ta yi likimo kamar ta yi bacci. Kawai can dare ya dan ja an je irin ƙarfe 1 2 dare ɗin nan sai ta dan ringa jin birin birin. Ashe mijin ne ilillibo bargo ya zo ya buɗe wannan roba ya fara cin wannan cincin.
To.
Ya ci ya kuma ci ya ɗauko wani zai ci.
To.
Kawai sai ta haska shi da cocilan.
Ashe beran ɗinka ne.
Ka san akwai wata sata da ake irin ya fara mai gardin nan.
Yawa.
Ya manta unguwar sai ta ko dare ne ko
Ai ko tana haska shi da cocilan ɗin nan buɗar bakin sai ya ce mata na ci biyu.
To.
Ine nake gaya maka wali.
Ya sa kare.
To ai dole sai ya biya har na farko ma kaga To kai kuwa?
Sai ya biya na farko?
Ai ita sata ba ta
Kullum tana cewa Eh, ta Ya ce kuma ba shi ba ne
Na siyarwa ne? Na siyarwa ne? Ba shi ba ne.
Kuma yana zuwa ya cinye mata riba ta. Kaga riba ta.
Ai tana haska shi da cocilan din ya ce mata na ci biyu. To kaga daga nan sai a dora abin da za a dora.
To, Ai ba shari'i sai ma kwatance ne ya da wannan labarin.
ni lafiya.
Ai wasu mutane ne su biyu suna faɗa. Sunan taken labarin mota ko hannu.
Wanda idu kan kenan.
Allah shi ya baro kansa sani mun ji ƙarshen.
Mota ko hannu.
Eh.
Faɗa ne tsakanin.
I don't know. In ji sal'a.
Salo, sabon maganin hawan jini.
To an gaishe da Aliyu Wali da 'yan tawagarsa wanda kuma mai sauraro bisa yanayi na lokaci a nan shirin namu na salon muryar zamani zai dakata a wannan rana. A madadin shugabar sashen shirye-shirye ta gidan rediyon da lafiyar muryar zamani Asma'u Sadiq Baby Nice da dukkanin waɗanda suka dafa a cikin shirin musamman ma Maryam Muhammad Usman, sai ni kuma Hassan Mamuda Ya'u da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.